Batun tafiyar matasa a Najeriya, matasa ba su da ƙarfin da za su iya kafa jam'iyya su raya ta ta yi rai har ta zo ta yi gogayya da manyan jam'iyyu irin su APC da PDP da sauran manyan jam'iyyu a Najeriya. Don haka ya kamata a ce matasan nan su fito su shiga cikin manyan jam'iyyun ƙasar nan, su narke a ciki, a yi tafiya da su. In ji Kwamarat Sabo Muhammad, ɗan siyasa kuma mai sharhi da fashin baki a al'amuran yau da kullum a siyasar Najeriya.
A Hausa muna kiransa harsashe ne. Ba za ka zauna a Ingila ko ka je ka laɓe a wani guri kuna ingiza mutane suna magana a ƙasa ba. Duk wanda yake so ya ceci Najeriya, duk wanda yake so ya ba da shugabanci na gari, dawowa gida ake yi, a yi magana da 'yan gida, a haɗa kai da 'yan gida, a fuskanci 'yan gida, kuma a tunkari matsalan gida. Abin da ya kamata kenan na ɗaya kenan. Kuma maganar matasan nan da kake gani, kamata ya duka su shiga dukkan manyan jam'iyyu su narke a ciki. Sabila da mene? Yanzu ai akwai doka da ya ba wa matasa su shiga zaɓe, not too menene, not too young to run. So to su shiga jam'iyyu, ba su da ƙarfi da za su iya kafa jam'iyya. Ina faɗa maka, su raye jam'iyya, su yi rainon jam'iyya, kuma jam'iyyar nan ta zo ta yi gogayya da APC, ta yi gogayya da PDP. Wannan ina faɗa maka ba a yanzu ba, sabila da a baya ma mu mun ba da shawara shugaba Muhammadu Buhari lokacin da zai bar jam'iyyar ANPP, ka gane ko, da ni da Sanata Ali Ndume, ya kira mu Kaduna domin mu ba shi shawara. Ya ce, "Your Excellency, damuwa na shine idan ka kafa jam'iyya ka fita daga cikin
Wanda kuma ya ƙara da bayyana cewar babu yanda za a yi wasu su zauna a ƙasashen waje, ma'ana ƙasashen ƙetare, su zo suna zuga al'umma da matasan Najeriya, suna tunzura su akan ƙagar wata jam'iyya ko wani abu da ya kama da haka. Don haka samar da jam'iyyar da za ta fito ta gogayya da waɗannan manyan jam'iyyu abu ne mai matuƙar wahala da matasa a Najeriya ba za su iya shi ba. Kwamar yana wannan jawabi ne a jiya Asabar 21 ga watan tara na shekarar 2024, daidai lokacin da ake wata tattaunawa da shi tare da yin sharhi kan al'amuran siyasar Najeriya. Batun na Kwamarat Sabo yana zuwa ne a daidai lokacin da aka kaddamar da tafiyar matasa a Najeriya kwanaki 4 kenan da suka gabata, wanda ta ƙunshi manya-manyan daktoci da kuma profesoshi da sauran matasa masu jini a jika. Tafiyar da ta hada da 'yan gwagwarmaya da kuma 'yan siyasa da lauyoyi da masu ƙarfin tattalin arziki. Wanda kuma an kafa wannan tafiya ne ta tafiyar matasa tare da ƙaddamar da ita da manufar samar da canji da sauye-sauye a jagorancin Najeriya. Wanda suka dogara da bayyana cewar duk irin jam'iyyar da aka samar ko kuma matasa suka sauya cikinta, to lalle waɗancan jagororin matuƙar su ne suke ci gaba da jagoranta, su fa ba canzawa za su yi ba. Da haka lalle akwai buƙatar a canza jagorori a kuma samar da kyakkyawar tafiya a Najeriya don samar da adalci da ci gaba a faɗin ƙasa baki ɗaya. Sai dai ko ku ya kuka kalli wannan tafiya ta matasa, kuma ya kuka fahimce ta? Kuna ganin batun Kwamar na cewar matasa ba za su iya samar da wata jam'iyya da za ta zo ta gogayya da manyan jam'iyyun Najeriya ba? Kuna ganin hakan ne? Ko kuma kuna ganin matasa suna da ƙarfi da shirin da za su iya samar da jam'iyya ta fito ta yi tasiri a Najeriya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.